Take yaɗuwa a duniya, mutane suna ta faɗin ra'ayoyi da yawa, kuma har wasu ma za ka ga malamai ne na addini sun sa bakin su cikin wannan abun, wanda ni a shawara ta ya kamata da sun haƙura su yi magana ta ilimin abin da suka sani, amma abin da ya shafi harkar lafiya su bar wa masu lafiya su yi zance. Abin da baka san shi baka ce baka yadda da shi ba, ko ka ce ƙarya ne, ko wani makirci aka kulla, ko Yahudawa ne suka kullo wani abu, za a kashe musulmi, za a rufe masallatai, a hana sallah. Da Allah ya kamata da ɗaliban ilimi da waɗanda suke 'yan boko ne wayayyu su daina sa bakinsu a irin wannan abin da ba su da ilimi a cikinsa. Mu tsaya a yanzu, na nanata wannan har a huɗu ba a dutsaren Juma'a, kuma na faɗa ɗazuma da safe wata munasaba na sake nanatawa. Abinda ya kamata mu lura da shi shine abubuwa uku. Mu yi addu'a kada wannan virus ya zo mana inda muke. Wannan shine babban abin da za mu yi. Safiyarmu da maraicenmu, cikin sallah, wajen sallah, mai ta addu'a, mai ta ambatan Allah, Allah kada ya kawo mana wannan bala'i. Na biyu, mai da'a ga shugabanni idan suka ce a ɗau mataki kaza don kada wannan abu ya faru ko don kada ya yaɗu. In an ce a daina taruwar jama'a, mu yi haƙuri mu daina. Ba a cuce mu da komai ba. A shar'ance malaman duniya duka a duniyar yanzu, duk inda malaman musulunci suke, an yi musu fatawa, sun yadda da wannan matakin. Ko rufe masallacin aka ce a yi haƙuri a rufe, kowa zauna a gida. In malami ya ba da wannan fatawar, ba tsoro ya ji ba, ba san duniya ya yi ba, ba da'a ga gwamnati ya yi don kwaɗayi ba, kamar yadda mutane suke da jin daɗin su faɗi irin wannan zancen. Magana ce ta ya shafi duniya, duniyan nan ana mutuwa akan wannan cutar, kuma bai kamata a ce ba ka da hankalin wa'azantuwa da wani wai sai ka ga abin ya zo kanka sannan ka yadda. Wai wani har cewa ke ma shi ba a nuna masa gawar waɗanda aka ce sun mutum ba, ba zai yadda ba. Wannan duk raunin fahimta ne da raunin hankali. Bai kamata kuma mutum, musamman a ce malami, ya zauna har a rena masa wayo da rena masa hankali saboda bin labaran wasu abubuwa da ake yayyadawa ba. Don haka, don Allah mai haƙuri. Muna da shugabanni nan a jihar Jigawa muke, akwai kwamishinan lafiya, akwai gwamna, za su ce kaza, a yi da'a ga wannan abin da aka ce. Jama'a, ku yi haƙuri da yawan cunkoson jama'a, da yawan cakuɗi, da yawan kaza, a wanke hannu in an gaggaisa da yawa, a yi kaza, abin da ake tsoron za a iya ɗaukar cutar ta hanyarsa a kauce. Ɗaukar matakin nan mun same shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maganar wankin hannu, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fara koyawa al'umma. Maganar kuma annoba, cewa in ana yin ta, wanda suke cikin garin da ake yi kas su fita, wanda suke waje kuma kas su shigo. Da zuma na ambaci wannan hadisin Sayyidina Umar, abin da ya tabbatar kenan. Haka ba wata dabara ce ta mutanen yanzu ba, yawwa, magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai adwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce la adwa, abin da yake la adwa mu'athiratun bi nafsiha, babu wani kama cuta da za a ce cuta wani ya ɗauki cuta daga wani a ce wannan haɗuwar ita ce ta tasiri. Duka abin da zai faru sai da nufin Allah. To duk mumini mu yadda da wannan abin, lan yusibana illa ma kataballahu lana, ba abin da zai same mu sai Allah ya nufi. Amma kuma shi sababi, in lam yatakhallaf, ay in lam tatakhallaf sababiyatuhu, fa inna sababahu yaqa. Shi sababi, in sababiyarsa bata kauce ba, in Allah ya ga damar abu ya faru, to zai faru. In ka kyatta ashana za ta zama wuta, in ka ƙona takarda, takardar nan za ta ƙone. In kuma Allah ya ga dama sai ka ƙona abu ya ƙi ƙonuwa. Amma a al'adance, a urfin al'adar ɗan adam shine in aka ƙona takarda da wuta tana ƙonewa. To tunda in aka ƙona wuta, takarda da wuta tana ƙonewa, in ka sa hannunka a wuta za ka ji zafi, in ka sa hannunka a kashi zai wari, in ka sa hannunka a fitsari sai ka wanke. Misali, mun san waɗannan abubuwan. In malamin likita ya ce in ka shaƙi abu kaza zai haifar ma da cuta kaza, in ka taɓa abu kaza ya shiga jikinka zai zama abu kaza, to ba ka da hankali in ka ƙaryata shi. Don haka ka yadda da cewa ana ɗaukar cuta, amma kuma sai da izinin Allah. Wannan kuma baya hana ka ɗauki mataki. Don kan an ce a ɗau mataki, a rufe wuri kaza, a rufe shaguna, kowa zauna a gida, don Allah mai da'a mai haƙuri. Abin da yake faruwa yanzu a duniyar Duniyar waɗanda suka fi mu kwaɗayinta, da a ce a duniyar talakawa kawai yake faruwa, su suna jin daɗinsu, da ma ce sun jefa musu sharrin ne, su ba sa ciki. Wanda suka fi mu kwaɗayin duniyar, mun ga abin da suke ciki. Yadda ka san ana yaƙi a garuruwansu, duk haka sai kowa koma gida ya ɓuya. Tattalin arziki ya ruguje gaba ɗaya. Kuɗin mai, ku duba ku gani, a sati 2 kawai ya dawo ƙasa. Yana dala 50 barrel ɗaya, ya dawo 30 da ƙasa da 30 yanzu. Dole ana tattauna kowace ƙasa a canja budget. Zuwa yau ɗin nan masu rubutu suna cewa a nan Najeriya kawai, wanda ma abun bai kankama ba, gidajen jirgin sama, kamfanonin jirgin sama sun yi hasarar naira biliyan 160 hasara. Mutum 22,000 sun rasa aiki duka a kamfanonin airlines ɗin nan. Wannan private fa airline, mutum 22,000 ba su da aiki. Harkar private business ne. Shi mai private business ya shiga ne don me? Don ya samu riba. Ya buɗe gidan abinci, ya buɗe kemis, ya buɗe babban shago, ya buɗe, ya ɗauki ma'aikata. Idan aka ce ya rufe ya tafi gida, ma'aikatan nan su ma sun tafi gida. Zai biya su albashi? Gwamnati ce kawai a irin wannan hali takan biya ma'aikata albashi. Amma inda cewa za ta yi duk wanda ba aiki don haka ba albashi, kun ga ai tashin hankali ya faru. Na faɗa ɗazu da safe nake cewa a yanzu a America zuwa wannan satin unemployment ya kai 33, 33%, wanda 2% kawai ya isa Congress sai ta tada hankali a kai. To yanzu saboda ko su dama capitalist business ne, abin nan ƙasa ce, mafi yawan komai na 'yan kasuwa ne. Don haka to 'yan kasuwa ba kasuwa, sun aje aikinsu, kowa ya tafi gida, ina riba za ta zo? Ina za a biya wani albashi? Ba dole tattalin arziki ya ƙasa ba? To yanzu waɗannan mutanen waɗanda suke shirin su yi zaɓe, suna za su ƙulla wasu sharri don su shiga wannan halin? Haka kar ka tsaya a yi wasa da hankalinka cewa wannan lamari sharri ne ko wani ne ya ƙulla. In ma wani ne ya ƙulla sharrin ya kawo wannan cutar, to dai yanzu reality ce, gaske ce cewa ana mutuwa. Ko ka ɗau mataki ka kare kar ka faɗa cikinta da kai da al'ummarka, ko kuma ka ce sai ka gani ka jefa mutane cikin bala'i. Ba za mu ce ka jefa kanka ba, domin in ta shafi ɗaya sai ta shafi wajen mutum 400 a lokaci guda. Allah maɗauki muke roƙo ya tsare mu. Dai addu'a za mu yi. Abin da na faɗa su ne guda nawa? Uku. Addu'a, ɗa'a ga abin da shugabanni suka ce. Na uku shine daina yaɗa jita-jita. Insha Allah sai mu zauna lafiya. Allah ya tsare mu.